Rasha ta yi Allah wadai da mayar da wasu tsoffin kwamandojin sojin Ukraine gida daga Turkiyya. Fadar Kremlin ta ce Ukraine da Turkiyya sun karya ƙa'idojin yarjejeniyar musayar fursunonin. An kama sojojin biyar ne a masana'antar sarrafa ƙarafan nan ta Azovstal, inda suka tsaya suka fuskanci Rasha. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da komawarsu gida.
Сьогодні, у 500-й день війни, ми повернули додому.
Ya ce a yau ne rana ta 500 da fara wannan yaƙi muka dawo da ƙasarmu mazajenta biyu. Su ne basawan ƙarshe da suka tsaya kai da fata wajen kare Azovstal da Mariupol. Tun farko dai Rasha ta nemi a riƙe su ne a Turkiyya har zuwa lokacin da za a kammala yaƙin, kamar yadda yake ƙunshe cikin yarjejeniyar da aka cimma da sa idon Turkiyya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta soki matakin hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya na goyon bayan shirin Japan na sakin ruwan da ya taru a tashar nukiliya ta Fukushima. Ita dai hukumar ta ce sakin ruwan bai saɓa ka'idar ƙasa da ƙasa ba. To sai dai Pyongyang ta ce abin da hakan ke wato ba abin da hakan ke nunawa face tsantsar rashin adalci. Shugaban hukumar ta IAEA Rafael Grossi ya yi takanas ta Kano har zuwa Koriya ta Kudu domin kawar da fargabar da ake da ita ta cewa ruwan na iya haifar da illa ga muhalli da kuma ɗan adam. Ya ce ba laifi ba ne yadda abin ya ja hankali, sai dai babu wata illa a cikinsa. An buɗe rumfunan zaɓe na zaɓen shugaban ƙasa a Uzbekistan. Zaɓen dai na zuwa ne bayan sauye-sauyen kundin tsarin mulkin ƙasar da ya baiwa shugaba mai ci Shavkat Mirziyoyev damar ci gaba da mulki. An amince da sauye-sauyen ne a ƙuri'ar raba gardama a farkon wannan shekarar, abin da ya bawa Mr. Mirziyoyev damar ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2037. Ya hau mulki ne a shekara ta 2016.
He himself oversaw last year's much criticized crackdown on
Wakilin BBC ya ce shi da kansa ne ya jagoranci murƙushe 'yan tawaye a yankin Karakalpakstan, lamarin da ya janyo mutuwar mutane 21. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma za mu je ga rahotanni, inda sakatare baitulmalin Amurka Janet Yellen ta ce an samu kyautatuwar dangantaka tsakanin ƙasarta da China a cikin 'yan kwanakin da suka gabata. Ta bayyana hakan ne da safiyar Lahadin nan a Beijing a ƙarshen ziyararta ta kwana 4 a China. Jiya Asabar, Yellen ta shafe sa'o'i da dama tana tattaunawa da sabon babban mataimakin wato firimiyan ƙasar akan harkokin kuɗi, He Lifeng. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Idan aka yi la'akari da yadda dangantaka take tsakanin waɗannan manyan ƙasashe biyu, Amurka da China, to ko ba komai, a iya cewa gaba gaɗi bayanan da ministar kuɗin ta Amurka Janet Yellen ta yi a ƙarshen wannan babbar ziyara ta a China, Alasan barka. A don haka ne ma ganin irin yadda alaƙa take kamar ta wuta da auduga ko zaman doya da manja, ta tunatar da cewa ba wata ziyara ɗaya da za ta iya magance ƙalubalen da ke tsakaninsu dare ɗaya. To amma ta ce wannan ziyara za ta taimaka wajen ginawa da samar da wata managarciyar hanyar sadarwa da sabbin masu riƙe da alaƙar harkokin tattalin arzikin China. Kusa a cikin wannan ayari na China shine mataimakin Premier He Lifeng. A jiya Asabar ne Ms. Yellen ta yi ganawarta ta farko keke da keke da Mr. He, zaman da aka ce ya ɗauke su sa'a 6. A ganawar tasu, ya bayyana aniyarsa ta ganin an samu kyakkyawar dangantaka tsakanin China da Amurka, ba zama irin na tsama da yi wa juna maƙarƙashiya da kallon hadirin kaji ba. Sakatariyar kuɗin ta Amurka ta buƙaci a samu haɗin kai sosai tsakanin ƙasarta da China a wajen magance abin da ta kira babbar barazanar sauyin yanayi, a matsayin ƙasashe biyu da suka fitar da iska mai ɗumamawa da kuma gurɓata yanayi a duniya.
Climate change is on the top of the list of global
Ta ce sauyin yanayi ne a saman abubuwan da ke ƙalubalen duniya, kuma sai Amurka da China sun yi aiki tare domin magance wannan babbar barazana.
To existential threat.
Kan China da Amurka da ya rabu sosai kusan akan komai, kama daga harkokin kasuwanci zuwa musayar fasaha zuwa zaman ɗarɗar da ke ƙaruwa na soji akan Taiwan.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu dai kan batun diplomasiyyar, yau ne ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO za ta gudanar da taron shugabannin ƙungiyar a Guinea Bissau. Manyan batutuwan da ake sa ran taron zai mayar da hankali kansu sun haɗa da rikicin Mali da Burkina Faso da Guinea da kuma matsalolin tsaro da suka dami yankin.
Tuni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa, wato ya isa Gini Bissau ɗin domin halartar wannan taro. Ga rahoton Zulaihat Abubakar Kibiya.
Taron shugabannin ƙasashen na ECOWAS ko CEDEAO, wanda shine karo na 63, ana ganin batutuwan tsaro, musamman halin da ake ciki a Mali da Burkina Faso da kuma Gini ne zai fi mayar da hankali. Shugabannin ana sa ran su yanke shawara akan Mali da ke barazana ga rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga ƙasar ta, da kuma yadda ƙasar ta kasa gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi da aka shirya gudanarwa a watan Yuni, da kuma zargin jami'an tsaro da yin cushe a zaɓen raba gardama, da kuma yadda aka kasa yin zaɓen a yankin Kidal mai fama da rikici. Ana sa ran kuma za su tattauna halin tsaro a Burkina Faso da ke shirin gudanar da zaɓe a watan Yulin baɗi, tare da yin nazari akan batun miƙa mulki ga farar hula a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Gini. Za su kuma tattauna batun hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen Afirka da tattauna muhimman batutuwan da ke damun ƙasashen ƙungiyar, ciki har da matsalar tsaro da ƙasashen yankin ke fuskanta, tare da yin nazari akan rahoton da Majalisar Ministocin ƙungiyar suka fitar a taron su na 90 da suka gudanar. Sauran batutuwan da ake sa ran taron zai tattauna sun haɗar da batun kuɗin bai ɗaya na ƙungiyar da matsalar da ake samu wajen safarar kayayyaki tsakanin wasu ƙasashen yankin. Tuni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa Gini Bissau, kuma sanarwar da mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan ayyuka na musamman Dele Alake ya fitar ta ce shugaban ya samu rakiyar wasu daga cikin masu bashi shawara tare da wasu manyan jami'an gwamnatinsa. Wannan kuma shine karo na biyu da shugaban ƙasar zai halarci taro a ƙasashen waje tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar a ranar 29 ga watan Mayu. Taro na farko da Tinubu ya halarta a ƙasashen waje shine taron harkokin kuɗi da ya gudana a Faransa a cikin watan Yuni. Ana sa ran shugaban ƙasar zai koma Najeriya bayan kammala taron. Zulaiha Abubakar Kibiya, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To su kuwa alhazan Najeriya na farko da suka fara sauka a Saudiya daga jihar Nasarawa sun ce har yanzu an ƙi kwashe su domin mayar da su gida bayan shafe sama da kwanaki 40. Bayanai dai yana cewa lamarin na neman haifar da bore, ganin cewa bisa al'ada alhazan farko ne ake fara kwasowa. Ita dai hukumar alhazan Najeriya ta ce akasi aka samu. Malam Idris Almakura shine shugaban ƙungiyar alhazan na jihar Nasarawa, ga kuma abin da ya shaidawa Awwal Ahmad Janyau.
Wato mu ma kanmu ba mu gane ba, saboda gaskiya akwai korafi a jihar Nasarawa, domin alhazanmu na jihar Nasarawa sun nuna bacin rai, saboda kuwa kowa ya shaida kuma kowa ya sani cewa alhazan jihar Nasarawa ne mun fara zuwa, mu ne inaugural flight na Najeriya gaba ɗaya. So ya kamata ce da za a yi inbound na alhazai daga Saudiya zuwa Najeriya, ya kamata ce mu ne na farko. To wallahi sai ya kasance cewa mu ba mu sani ba, sun bar mu kuma alhazan mu suna ta korafi har ma ya kai da cewa su so su muna zanga-zanga, amma Allah da ikonsa mun samu ba su haƙuri kuma mun faɗa musu cewa za mu je mu yi magana da shugabanmu, that is NAHCON, domin ba mu ne masu haƙƙin jirgaye ba, su ne masu haƙƙin wallafa mana jirgin sama wanda zai kwashe alhazan daga Najeriya zuwa Saudi da kuma Saudi zuwa Najeriya.
Yanzu kamar za ku yi kwana nawa kenan a can ƙasar Saudiya?
Alhazanmu yanzu nan suna neman kwana 45. Ba mu san wani rana ne kuma za a ba mu jirgi ba. Kullum tun daga 2nd of July, wallahi kusan kullum nan ina kusan kwana a Ummul Jud, wannan office na NAHCON ne. Kullum za a ce muna ana magana, ana magana, ana magana, za mu za mu wallahi har yanzu nan to gaskiya akwai korafi.
Kamar akwai wani dalili da suka baku na rashin kwaso alhazan na Nasara?
Yanayin da suka faɗa mana cewa da za a jirgaye wanda suka jigilar alhazai guda biyar ne. To sai suka ce da sun je neman slot din, su jirgayen Najeriya guda huɗu, air carriers guda huɗu nan ba su samu slot ba ta Jidda. A slot da aka samu bai ta Madina ne, kuma su sun ce alhazai ba za su iya je Madina kuma ba. So wanda suka samu slot a nan su ne China. To abin da suka faɗa mana kenan, amma tun da ranar da suka faɗa mana muna tambaye su, to wani gyara aka yi, me ake ciki, yaya ne ya, wala har yanzu nan ba magana. To kaga cewa alhazai suna cikin wani hali.
Saboda da za mu zo mun yi jirgi a jere ne. Bayan kaga abin akwai cin rai.
Don haka babu kuma wani ɗan Nasarawa da ya dawo.
Babu.
Wani hali su alhazan suke ciki yanzu, gashi har sun yi kwana sama da 40?
Da gaskiya alhazanmu a suna cikin wani hali. Ko da yake shi ne girma gwamnan jihar Nasarawa yana taimaka musu, ba gaskiya suna cikin wani yanayin hali. Saboda ma akwai yawan su ma sun ce su ba ma abinci ko kuɗi ya dame su ba, su dai su je gida. Kuma abin nan yana da zafi cewa nan ba su zo kafin ba, sun riƙe mu wannan. Don haka kaga ya kamata ce a mana adalci. Mu muka zo farko, ko da cewa ko ma ne tun shi Flynas zai fara kwashe alhazai, ya kamata ya fara kwashe alhazan Nasarawa ne first kafin wani jiha. To amma sai sun nuna cewa wai ba shi ya kawo mu ba, ai shi ma aero Flynas din ya muna rescue ai.
Malam Idris Almakura kenan, shugaban ƙungiyar alhazan Najeriya na jihar Nasarawa, a tattaunawarsa da Awwal Ahmad Janyau. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17, haka abin yake a jamhuriyar Nijar kamar har ma da Chadi. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa China ta ce wato a sake kyautatuwa tsakaninta da ƙasar China.